Wani ya taɓa tambaya ta, ya ce shi yana yawan tafiye-tafiye, kuma sai ya je wani gari ya zauna ya watanni. Sai na ce, ah, to ina matarka? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wata tafiya a duniya ba sai da matansa. Tafiya biyu ce kaɗai muka kiyaye wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tafi da iyalansa ba, Isra'i da hijira. Hijira dama tafiya ce mai hatsari, da haka bai ɗauko iyalansa ba. Kuma shi kaɗai aka gayyata, da haka bai je da kowa ba. Amma in ba wannan ba, tafiyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na zuwa umara duk da matansa ya je, tafiyarsa na aikin haji duk da matansa ya je. Yaƙuƙuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafi yawan su, kun ga yaƙi akwai hatsari, amma da matansa ya je. Mafi yawan yaƙuƙuwa da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ake zuwa. Su suna can suna ba da hidimarsu a ɓangaren su na mata, wanda za mu ga da na Aisha da yawa ta gaggaya mana wasu labaran ma da wasu kissoshin da ma wasu hadisan da an same su ne a hanyar tafiya yaƙi ko hanyar dawowa. To kaga ashe kenan babu dalilin da ma da mutum zai ce maka ya je wani gari ba shi da mata. Me yasa bai tafi da tasa ba? Shi ma tafi da tasa. Su tafi tare, tunda Annabi sallallahu yana tafiya da su. In ka tashi siyan tiket sai ka sai biyu. In kuka san za ka yi tafiya za ka daɗe, to lallai ka tafi da matarka.